Tsohuwar matar jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood Adam A. Zango, Maimuna Musa, ta bayyana cewa matsin lamba daga 'yan uwa da kuma katsalandan daga wasu mutane ne suka haddasa mutuwar aurensu da jarumin. Maimuna ta ce tun da farko sun rufe batun rabuwar aurensu ne kawai da batun rashin dacewar genotype. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata ne kwatsam aka samu labarin mutuwar auren Adam A. Zango wadda ya auri. Idan ba ku manta ba, a watan da ya gabata ne kwatsam labarin mutuwar auren Maimuna Musa, tsohuwar mata ga Adam A. Zango, ya bayyana, wadda ta kasance ita ce mata ta shida wadda ya aura. Bayan hakan ne suka fito suka bayyana cewa ai rashin dacewar jininsu ne yasa auren nasu ya mutu. Daga jin haka mutane suka fi su fatan alheri tare kuma da cewa me yasa aka yi aure ba tare da an yi gwajin genotype ba. Amma sai dai Maimuna Musa ta bayyana cewa katsalandan da wasu mutane ne ya kawo rabuwar aurensu da jarumin masana'antar shirya fina-finan Hausa da Kannywood Adam A. Zango.
Zan kunna muku bidiyoyin a gaban wannan maganar nan tawa. Har ila yau dai Maimunatun ana zargin da cewa tana wato musgunawa 'ya'yan Adam A. Zangon kenan, dalilin da ya jawo rabuwan aurensu, musamman a familin Adam A. Zango, da kuma cewa da ake yi tana fita tana yin abubuwan da bai dace ba, musamman ma bin mazaje. Hakan ya jawo matsin lamba har ta kai ga rabuwan auren nasu ya afku. Amma da suka fito kafafen sada zumunta sai suka ce matsalan genotype ne. Wannan batu da ta ƙara yi ya hargitsa gizo, sannan kuma ya rikirkita kafafen sada zumunta, duba da yanayin yadda waɗansu suke faɗa a da cewa dama can genotype ai kafin a yi aure ake yi, da suke cewa dama akwai wani abu a ƙasa, kuma abin ya tabbata. An ƙara zantawa da wato tsohuwar matar Adam A. Zango, Mamar Haidar kenan, da take nuna dogon lokaci da suka rabu da shi Haidar ɗin. Ita ma za ku ji matsalolinta, sannan kuma za ku ji asalin bidiyon da yake zantuttuka da kuma batutuwa shaƙiƙin Adam A. Zango akan rabuwan auren nasu.
Na rabu da Adamu tun Haidar na da wata 5 a duniya. Tun yana jariri yana da wata 5 na rabu da Adamu. Yanzu Haidar is 15 years old. I'm taking my time. Ba competition ba ne aure. Ba zan compete ba because my friends are getting married and what not da sauransu. I want to get married dan a ce min nayi aure, in je in fito ana ƙirga min aure. Ina so Allah ya kawo min, kullum addu'a na ya kawo min mafi alkhairi. To mafi alkhairin ne bai zo ba, kuma idan ya zo insha Allahu zan shiga. Ba da niyan in dawo in koma gidan Adamu ba. Na so koma gidan Adamu, ba ƙarya ba ne, a yaso ba ƙarya ba ne.
Wallahi da gaske ne aure na ya mutu, amma haka Allah ya kaddara min. Kin san kowa da kaddararsa a duniya, to kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu. Allah kai mana magani.
Ali Rabi Ali Dadi, kana ɗaya daga cikin manyan jarumai a wannan ƙungiya ta Kannywood a Kano, sannan kuma makusanci ko kuma a ce ma ubangida ga ita Maimunatu Musa, a matar Adam A. Zango. Menene gaskiyar labarin cewa sun rabu, wanda ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta na zamani?
To shi aure da ta na Allah ne. Kowanne akwai wa'adinsa. In hakan ta faru ba wani abin mamaki ba ne.
Sai ka ɗaga murya, Malam Rabi, sai ka ɗaga murya. Na.
Kamar yadda na faɗa, da aure da mutuwa duka rubutattu ne, kuma kowanne na da lokacinsa. Kazalika tsakanin Maimuna Musa da Adamu Zango, idan an yi aure al'amari ne na Allah, idan kuma aure ya zo ƙarshe ban ga dalilin da zai sa mutane su ta yaɗa maganganu na cewar auren wane ya mutu ba, bayan lokacin da aka yi auren a cikin masu cewa aure ya mutu watakila su ba su yaɗa labarin an yi auren ba, wanda shi abin alkhairi. Ina mamakin yadda mutane suke ɗora wa kansu cewar wani abu mara daɗi da ya faru su riƙa yaɗa shi. So idan hakan ta faru ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Saboda mutane ne su ma kamar kowa. Abin da ya sa ka ji ina magana na haka kamar da ɗan fushi-fushi, bai kamata mutane su riƙa ɗaukar 'yan Kannywood kamar wasu sassaƙaƙƙu waɗanda aka yi su da katako ko kuma a da ƙarafuna ba. Mutane ne kamar kowa. A kullum ta Allah ana ɗaura aure, a kullum ta Allah ana sakin aure. Da haka idan Allah ya kaddara zama tsakaninsu da shi da ita suna tare, ana iya samun saɓani a kowane ɓangare, kuma kowane ɗan adam akwai irin kaddara da Allah yake jarrabarsa da ita. Akwai matar da ta yi aure ya fi guda 15, Akwai namijin da ya aure ya fi guda 30.
Kuma amma Ali Rabi Alidadi, ita gani ake kasanta kuma sosai, kun yi aiki da ita, ana ganin Maimunatu mace ce wacce tana da haƙuri kuma ka yaba da halayenta kafin ta yi auren nan har bayan ta yi aure. To kuma murna ake ta mata, kuma a ga wannan abu ya faru gare ta, shine mutane suke mamaki.
Tabbas Maimuna yarinyar kirki ce kuma yarinya ce mai haƙuri. To amma shi sakin aure ita ba ta saki kanta ba. Da haƙurinta idan an sake ta ai dole ta zamanto wannan wani al'amari ne daban, tunda mace ba ta iya sakin kanta kuma ba ta iya aurar da kanta. To haƙurinta da rashin sa ba shi zai zaunar da ita abu. Wata matar ma mijinta ne ke mutuwa, kuma ta zo ta zamanto ta zama bazawara, ta sake wani auren, wata kaddara ta zo ta faru da ita, sai ga an yi da yawa a riƙa ƙirga mata aure, a riƙa cewa ta yi aure iri kaza iri kaza. To Maimuna tana da haƙuri tabbas na sani. Sannan kuma kazalika shi kansa Adamu da ake ta magana ya aure iri kaza iri kaza, babu wanda ya shiga gidansa iga wani irin mata ya aura kuma wani dalili ne yake sanyawa hakan take faruwa. Dole sai ka zauna gidan mutum sannan kake iya sanin wani dalili ne ya sanya shi har irin matarsa ko kuma a yake tare da ita yake ta haƙuri da ita tsawon lokaci.
Yanzu ka yi magana da ita Maimunatu, ka ji halin take ciki?
Eh, na yi magana da ita. A matsayin ta na 'yar uwata, na sani. Tana shirin za ta shigo gari in Allah ya yarda. To amma ba hakan yana nufin cewar ba za a iya daidaituwa ba. Muna fatan insha Allah za a iya samun sasanci tsakanin su kamar yadda kowane gida ake samun saɓani tsakanin harshe da haƙori. In Allah da idan da rabo za a sake koma a cigaba da rayuwa. Muna fatan haka insha Allah.
Ai ana ganin kana ganin al'ummar gari bai kamata su dinga caciyar baki akan aure saki na 'yan Kano ba, alhalin kuma ana ganin su fitattu ne a cikin jama'a, saboda musamman ita da ta yi auren nan murna mutane suke ta mata, ganin cewar ta fito daga wani yanayi ne kuma wato za ta koma hannun babban jarumi a wanda a masana'antar yake.
Magana da zan faɗa ga al'umma shi idan har mutane za su riƙa yaɗa labarin cewar wani jarumi ko ta jaruma a Kano ta yi aure ta abu, ya kamata a ce to su riƙa caje layukan unguwarsu, duk wanda auren ta ya mutu ita ma su ringa posting suna rubutawa, su ga yaya za su karke da mutane idan suka riƙa shiga dangin su. Yanzu idan mutum aka ɗaura auren kanwarsa ko ƴar kanwar babansa ko kuma kanwar baban nasa ko kuma dai wasu ko kuma kanwar abokinsa ko yar abokinsa, sai ya saka an yi aure, an yi auren wani da wani, ku taya mu murna. A ran da aka sake ta sai zai posting sai ya ce jama'a a taya mu jaje, wato kanwar aboki na fa auren ta ya mutu wadda muka auren ta rana kaza. Yaya za su karke da shi da abokinsa? To ƴan Kano su ma mutane ne kamar kowa.
Amma me yasa ƴan Kannywood ba za su me yasa ƴan Kannywood din a cikin ku wasu ba za su yi koyi da kamar irin su Ali Nuhu da kai kanka Ali Rabi Ali Dadi ba, da kuka zauna tsayin da ka har yanzu kuna nan tare da iyalanku, kuma hakan ba zai iya zama darasi ga wasu ba da suke ake ganin shi da Adamu Zango yana da aure saki?
Ai ba koyi ba ne, gidan wani daban da gidan wani. Yanzu kai da kake kafa misali da ni, misali ni ina da aure, ban taɓa sakin matata ba, mata na suna gidana misali, ba matata ɗaya ba. Wa ya taɓa rubuta wannan labarin? An taɓa rubuta? Ai su al'umma sun gini ne akan su yaɗa sharri ba alheri ba. Wannan shi abin da nake so ka fahimta. Ai mu ba a faɗa wanda duk ya riƙe matarsa ai ba da labari, zai zama ba labari ba, amma da ya saki sai ya zama abin labari. To kaga kenan me mutane suke miji da hakan? Ni dai ga misalin da na baka, in dai har dan Kani da ya yi saki za a riƙa yaɗa labari, ya kamata a ce dukkan layin da aka je kamata in dai mutum rahoto yake nema sai riƙa bi layi layi ce da Allah a je a wannan waye mutu, waye auren sa ya mutu, wace ce auren ta ya mutu, wace ce bazawara ne aure kaza, sai riƙa ɗauko labarin sai na saka. In dai alheri ne ke haka ya kamata shi ma yayi.
To muna godiya Ali Rabi Ali Dadi, kuma Allah ya ci gaba da zaunar da kai da iyalanka lafiya.
Amin, kowa da kowa ma dukkanin musulmi muna fatan Allah ya kawo sasanci, kowa Allah ya daidaita.
Ita kuma Maimunatu muna mata addu'ar Allah ya maida ita gidan mijinta.
Amin ya rabbal alamin.
Madalla.
Assalamu alaikum.
Da fatan dai kun ji irin zantuttuka da kuma batutuwa da ke fitowa daga bakin matan Adam A. Zango. Wannan shi ne dalile-dalilen nasu da ke janyo matsaloli a gidan aure. Duba da yanayin yadda shi Adam A. Zangon yanzu yake da 'ya'ya, ba kowace mace ba ne za ta yi haƙurin zama da shi. Duba da yanayin yadda ya tara 'ya'ya, sannan kuma iyayensu daban-daban, kowa za ta yi kishin mahaifiyarta. Dalilin da yake sawa ake ta tataɓurza. Idan fa har yana son zaman lafiya da matar da zai aura, to dole ne ya canja musu gida inda zai zauna da matar tashi su yi rayuwa a cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Saɓanin haka kuma za a iya samun matsala duba da yanayin yadda yake son 'ya'yansa, ya kare musu mutuncinsu da martabansu. Haka zalika su ma matan yana son su.
To haka ne aka samu matsala, sai ya ga wanne ne ya fi sauƙi sai ya rabu da matan. To in fa ba a ɗau mataki ba, to muna roƙon Allah dai ya kiyaye gaba. Allah kuma ya kyautata ƙarshen mu. Ku yi ƙoƙari ku share na wannan bidiyo, sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa.